Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala duk wanda suke da kujera su zauna a kai, masu kujera kowa ya zauna da Allah. Duka wanda kuma suke nan da kujeru a baya su koma su zauna. A koma a ji a zauna. Kowa ya zauna. An ce ku ajiye. To jama'a, assalamu alaikum. Waye wancan a kwana? A zauna, kowa ya zauna. Ina yi wa mutanen Wudil, shugabanni, matasa maza da mata, da mutanen Madobi wanda suka zo wannan ziyara, na yi muku barka da zuwa, kuma na yi muku godiya da kuka zo wannan sada zumunci ko ƙara danƙon zumunci tsakaninmu da ku. Wudil dama kowa ya sani ƙaramar hukuma ce ta masoya ko 'yan Kwankwasiyya a wannan jiha tamu, musamman saboda irin ayyuka da gwamnatin mu ta yi a wancan lokaci, kuma da ma karatu ko ɗalibta da na yi a wannan gari na Wudil, wanda kullum ina jin daɗi, ina alfahari da alaƙata da ƙaramar hukumar Wudil. Muna kira gare ku da ku ci gaba da jajircewa, a ci gaba da tsayawa, a ci gaba da yin abin da ya dace domin tabbatar da wannan aƙida ta daɗa kankama a wannan ƙaramar hukuma ta Wudil. In kun je ku gaida shi ɗan majalisa. Kuma ban yi mamaki ba saboda sanin halin mahaifinsa, kuma saboda shi wannan ɗan majalisa yana da ilimi na zamani da na addini. Wannan ta sa bai ɗauki layin butulci da cin amana ba. Musamman yanzu lokaci ne na kowa sai manta tarihinsa, da ya samu dama ko karama ko babba sai ya yi ashariya, ya tsaga ihu, ya fitsara kafarsa ya gaba. Wannan ɗan majalisa da wasu daga cikinsu wanda ba su bi layin naira da dala ba, sun bi layin daraja da mutunci da kuma hangen gobe. Yanzu Allah ya kawo mu zamani mafiya yawan mutane ba ruwansu da gobe. Abin da za su samu yau shi ne a gabansu. Idan ba haka ba, ba yadda za a yi wanda yake da riƙe da kujera ko kujeru a wannan jiha ya tsallaka layi ya bar tafiyar Kwankwasiyya ko NNPP ya shiga daji. Musamman dajin nan kowa ya san abin da yake faruwa.
Wace ce wacce
Musamman dajin nan kowa ya san irin kunami da macizai da suke cikinsa, da irin yaƙin basasa da ake yi a ciki. Amma mutum ya bar gidansa, ya bar yan uwansa da abokansa, ya fada ciki, Ka san wannan an ce ruwa baya tsami banza. Wannan mutane, ko shakka babu, sun karbi kaya. Wannan mutane sun ja kaya, kuma muna kira a gare su da in sun gama ja, su tuna da aikin da aka yi musu a baya, su zo su fara biyan haƙƙinmu, sannan kuma su tsallaka katangar. Ina so jawo hankalin ku, musamman matasa da sauran jama'a, da abin da za ku yi, ku riƙe amana. Yanzu da abubuwan da na yi a baya, har da ma shekaru ya kai, abin da muka faɗa masu hankali su dinga saurara. Tunda wani iyayensa babu su ma gane me ake ciki ba, ballantana ya saurare su. Waɗansu kuma ba masu da iyayen. Saboda haka ku riƙa sauraron mu, ku ji inda ake yin nasara. Waɗanda suka saki layi, in kuka waiwaya baya, suna ina? Ko waɗanda kuke ganin har yanzu suna fankama, na san tabbatar muku da cewa ba sa bacci mai kyau, domin babu abu mara daɗi illa ka shiga ɗaki ka waiwaya baya ka ce abu kaza da abu kaza da dai ba daidai ba ne, da na sani ban yi ba. Duk wanda mutum ya so yin da na sani, ba wai ka wacce ka faɗa a waje ba, wacce ka faɗa a zuciyarka. Kuma na tabbata dukkanin maciya amana, tun daga muka fara wannan harkar, babu guda ɗaya da ba da rasa. Duk wanda kuke gani suna nuna alamar kamar har yanzu suna nan, duk guda ce, ƙarya ce. Mutum zai iya cewa ya riƙe mukami kaza ko yana da kaza. Mutum zai iya cewa yana da kuɗi, hakikansa ba ba zai yi talauci ba, ko ba haka ba ne? Amma babban magana ita ce, menene kake faɗa tsakaninka da Allah da zuciyarka? In ka je mitin da kanka, mai kake faɗa da daddare da rana in ka samu kaɗai cewa wannan kalmar butulu ba, ku kiyaye ta, sai ta bi mutum, ba ma 'ya'yansa ba, har jikokinka, sai an ce wannan shine jikan butulu, ɗaya da kwata butulu. Kuma ba yadda za ka yi, tun da wani ba a zuciya zai faɗa, ya ce kuma sai ya faɗa wani zai ji har a ce ba haka ba ne. Wani kuma shi kaɗai ne a gurin zai faɗa, dan kunnen zai biyu. Wani a kasuwa za a faɗa, wane da wane jikan wance, ɗan gidan wane butuli ne, watakila ma a ce ba mamaki uban haka yi. Wanda ka san yin wannan abun, ba mamaki ana gado. A ce mutum jinin gidansu akwai butulci, in ba dan zamani da kuɗi shi ne komai ba, ai mutum ko ya kasa yarsa, da wuya a samu wani wanda zai zo ne ba butulin ɗan uwansa su haɗu su je su haifi butulaye ba. Waɗansu suna zaton duniya ba ta lalace. Duniya ba ta lalace ba, har yanzu akwai na Allah. Kuma idan na da idan da su din, ko san ko zuwa yi ku ne. Ku ne. Wasu suna nan saboda kuɗin da aka ba su ko suke zaton za su ci gaba da karɓa, sun kauce abin da suke tunani za su samu kuɗi. Kuma wasu akwai masu kuɗin fa, amma zuciya ta zama. Amma nan akwai mutanen da watakila a yau Allah kaɗai sai da za su ci abincin dare, amma sun haƙura. Wannan su ne Talakawan da muke tunanin in mun samu dama za mu ilmantar da 'ya'yansu su zama mutane waɗanda su ma za su riƙe wasu, domin jinin jikinsu akwai ƙarancin mutunci. Ina so gode wa dukkanin mutanen da suka zo daga Madobi. Kuda ma bai kamata a yi dogon turanci ba. Waɗansu da yawa waɗanda ba su gane siyasa ba, duk lokacin mahaɗa shekara 4 dama sai an sami waɗansu sun tsallaka layi saboda an haska su. Amma babban abin jin daɗi shine sai wani gaba wani ke ɗaukar gaba. Mun ga kamar Alhaji Audu Mai Musa da yake magana da sauran shugabanni da suka yi magana, tun da muka fara da su muke, kuma a tsaye suke, kuma su ne mutane wanda suke a su in sun yi magana, magana ta zauna. Ina son jawo hankalin mutane waɗanda suke ganin a harkar siyasa jiya yau ce, yau jiya ce da sauransu, komai canza ne. Yanzu da yawa mun ka cire wanda aka fara da su, ko da a Madobin ko a wuri, su yan kaɗan ne ya rage. Duk ragowar matasa ne, wanda matasan nan su a cikin makon fasiyar aka haife su. Sai ka je ka ce da su a je a yi wani abu daban, za su gaya ma to ba ma wai kai ba, ko Kwankwason da ya ce mu daina Kwankwasiya, wannan ɓangaren ba za mu yarda da shi ba, za mu ci gaba da yin Kwankwasiya. Mutane wanda suka tsaya suke aiki, suke yaƙi, suke neman na kansu, in an zo ana maganar rabon kuɗi, aƙidarsu tana nan, musamman ranar zaɓe, ranar za su fito da kuɗi da sauran abubuwa. Da ma yanzu, domin yanzu ƙasar nan cek da cek a me suke yi? Tara kuɗi. Za su fito da kuɗi, kuɗin da ya kamata a ilimi, kuɗin da ya kamata gyara asibitoci, sa likitoci da nurses, kuɗin da ya kamata a tura 'ya'yan talakawa ƙasashen duniya da makarantu na nan ƙasar su yi ilimi su zama mutane. Na tabbata yanzu tari za a yi a tara a raba mutane su yi abin da ba haka ya kamata. Musamman yanzu inda hayaniya ta taso ɗin nan, ina so in gaya muku, kwantar da hankali. Idan kura ta tashi ce sama, baka san gabas ba, baka san yamma ba. Idan dai ba gwani ne kai ba, to gara ma ka zauna ka jira. Ku ne gwanayen, kun fahimta. Amma wasu suna nan suna so su gani ko 'yan Kwankwasiya ne za su yi nasara, ko butulaye ne za su yi nasara, kar mai saurin yanke hukunci. Kuma bayan da mukami a hannuna ina karɓan 100,000, 50,000, dubu kaza. Saboda haka ya kamata mu tsaya. Wasu ma sun bugo waya ko sun turo sako, sai mu ce ku ba a hankali, ku ba a hankali, akwai mahaɗa. Amma dai ku da kuka tsaya day one tun farko kuka fahimci yadda gabar take, to muna gode muku, kuma Allah ya saka muku da alheri. Ku koma ku je ku wayar da kansu. Waɗansu ba makiya ba ne, Ba zamani ya zo, ba duk da yake da ƙarfin gwiwa yanzu ya fito a ƙirga da shi ba. Wani na nan yana leƙowa ta taga ya ga mai ake cewa. Wani yana nan baya so a ga fuskarsa, amma dai na tabbatar muku da cewa ƙarya fure take ba ta ko ɗin nan. In mun koma ƙauyukanmu da garuruwanmu da sauran gurare, za ku ɗaga hammatanku ku ce ku ɗan halal ne. Duk wani abin da ake bayarwa na kuɗaɗe da wanda za a bayar, ba za ku ci amana ba. Wannan shi ne mutum. Idan da shugabancin Kwankwasiya lalatacce ne, idan shugabancin Kwankwasiya, musamman ni da nake magana, idan da magana ce ta kuɗi, ku kalle ni sosai, nawa za a taya ni? Kun san dai babu wanda zai kalle ni ya kalli ya gaya mun kuɗi kaɗan in na ce a saya. Siyasar Najeriya, wanda mu sani ba, zan ce kowa yana da farashi. Mu babu da farashi. Idan da da farashi ko nawa ne, mun ɗaura a kan farashi a ce ga tag, ga kuɗin da ake so a sai Rabi'u Kwankwaso, to da tuni an sai ni, sai dai ku ji labari daban. To ni abin da na ɗauka, da ku da kuka zo a nan, da waɗanda kuke wakilta a Madobi da Wudil da ma jihar Kano da Najeriya ga baki ɗaya, kowa daga cikin ku Kwankwaso ne, ba shi da price tag, ko nawa za a saya. Mutum ba zai saya. Ina so sanar da ku cewar irin yaƙin da ake ciki da wanda za a shiga ba mai sauƙi ba ne. Yaƙi na neman 'yanci, duk da mu dama jihar Kano an san mu birni da ƙauye, lokaci ne na neman 'yanci a wannan jiha. Jiha ce ta neman 'yanci tun daga shugabannin Usman Aminu Kano, wanda muka ɗauko tsarin rayuwarsu da yadda suka tafiyar da abubuwa, haka suka yi, kuma haka muke yi, haka muke so kuma mu ci gaba da shi, mu bar wannan baya wannan kambu domin tabbatar da cewar an samu ci gaba a jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Yanzu lokaci ne na maganganu iri-iri, musamman wanda suke duba social media. Za ku ga yara an biya su kuɗi, daga jin irin maganganun da suke yi ka san biyan su ko ba su da kunya. Ba irin abin da ba za a gani ba, kuma duk abin da mutum yake yi, da mai yin daidai da wanda baya yin daidai, da wanda yake faɗan gaskiya da wanda yake yin ƙarya, dukkaninsu yau Allah ya kawo mu zamani ya shiga rekod har abada, har jikan jikan kama sai an fito an nuna masa, kaga abin da kakanka yake faɗa, ya ga abin da babanka yake faɗa, wannan daidai ne? To kaga wannan ba su san shi. In ba haka ba, mu da muka tsaya a nan muke gaya wa duniya, 'yan uwanmu 'yan siyasa da muke gwagwarmaya da su a Najeriya, me laifin cewar in mun shiga gurinsu su ɗauki littafinmu su duba menene za mu yi wa mutane wanda ba a cikin littafinsu, menene suke wa mutane wanda ya kamata su sassauta domin mu haɗu da su mai shugabanci? Bayan da za mu shiga guri ba tare da blueprint ɗinmu, abin da muke wa muka sa a gaba na Kwankwasiya, mutanen nan sun yarda da shi. Menene matsala In an ce okay, to za mu shiga, amma mu me matsayin mu a Kano? Wane ne misali da za mu sa a ba mu damar mu sa kaza, mu sa kaza, mu sa kaza? Haka kawai mu shiga mu tafi da ka a tafi, babu wani ka'ida, babu wani tsari, sai biya. Kaga wannan ba zai yi ba. Kuma inda ana tsari mai kyau, ai kamata ya ce jihar Kano, musamman ganin irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan yau, komai an kwashe shi kakaf, an sa shi ya jirga. Ko muna nan, wani daga nan yana cewa a'a, mu ma mu shiga mu nema jama'an mu hakkinsu. Wasu kuma suna cewa a'a, su hakkinmu gabaki ɗaya suna samun dan wani abu a Abuja, shine hakkinmu. Wannan akwai gyara, amma dai in lokaci ya yi, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da wayar da kan al'umma domin su san ma me ake ciki, duk da cewar akwai fahimta, akwai gogewa ta siyasa a Kano. Mu ne a nan a Kano mutane za su zo da gwamnatinsu ta sama, ta tsakiya, ta ƙasa, za su zo da kuɗaɗensu da fulotansu da duk wani abu, amma a Kano sai a karɓe, wani ma ya ce ba zai karɓa ba, kuma a kai su ƙasa. Allah ya taimake mu wannan tafiya tun daga 1999, kuma ta da abin da ya shafi 2003, wannan hayaniya ta Buhari, wannan hayaniya ta shari'a, wannan hayaniya ta waye, ta menene, ko a kirgawa alƙalman ba daidai suke ba, amma da mu da shugabannin muka ce ba ma za mu je kotu ba, an yadda su ɗauka mu ci gaba. Saboda haka muna godiya ga mutanen Kano, ba wai mutanen Madobi kawai ko mutanen Wudil ko waɗansu ƙananan, Kano ga baki ɗaya, tun da aka fara abubuwan da suke mana halarci. Wannan zai zo, kai ne shugaban kaza, kai ne shugaban kaza, mutum ya yi butulci ya bata. Duk wanda suka yi wannan hayaniya a baya da su waye suna ina? Ko shugaban butulawa na jihar Kano, ina jin na Najeriya ma gaba ɗaya. Saboda haka duk wannan jawabai da muke yi, muna yi ne don mu daɗa ƙarfafa muku gwiwa, ku san cewa abin da kuke yi daidai ne. Kuma dama mu a harkar gwagwarmayar da muke yi, dama mun san ba a tire ba sawo shi za a yi a plate a kawo aji. Da abubuwan da kuke gani dole za a yi, yadda za a yi tadiya, yadda za a kawo abubuwa iri-iri na ɓatanci da sauransu, da su da yaransu, duk wannan muna sanar da su. Kuma babban magana ita ce, mu mun gamsu da cewar abin da muke shi ne daidai, kuma tun da daidai muke, Allah zai ci gaba da taimakon mu. Kuma muna gode masa da yake taimakon mu a kowace gaba. Babu gabar da ba gargada. Wannan gadar ko wannan gabar gashi ta zo da gargadar ta, duk da dai an ɗan fara da wuri, domin yanzu ayyuka da sauransu duk rufewa za a yi, a yi maganar rabon kuɗi. Wannan kaga in Allah ya sa ka tashi daga bacci kaga kiyashi na jan jakar kuɗi a ƙofar ɗakin ka, ka danka. In ka danka, ok, saboda ƙarancin lokaci a nan nake yi mana ta'aziyya, musamman mutanen Madobi, Alhaji Musa Barau, wanda kowa ya san irin gwagwarmayarsa a wannan mazaɓa ta Kafin Agur da ma Madobi Local Government gaba gida. Muna addu'a Allah ya ji kan Musa Barawo, Allah ya masa gafara. Kuma dukkanin 'yan gwagwarmaya da sauran al'ummarmu musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Mun zo ƙarshen wannan taro.